Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Lubiya Failush kashi na 10. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku wanda Autar Alheri ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ta shige ɗakinta tare da banko ƙofar gab. Dukkansu dariya suka sheƙe da ita cike da shaƙiyanci. Daddy kuwa murmushi ya kawai yana barin falon, domin lamarin mahaifiyar tashi sai dai uzuri tunda ya san sha'anin tsufa ne. Su kuwa sai dariya suke yi. Fa'iz ya ce, "Ai wallahi ka yi mana maganin ta ya Mahir, saura waccan mara kunyar, na san yayanmu zai ladabtar da ita tunda ta shiga gonar shi." Da sauri ko Mahir ya ce, "Allah ya sa wani abun ne ta yi mishi, ya ci ubanta wallahi, mara kunyan banza." Su dai sun Nur ba su ce komai ba, domin ga baki ɗaya mamakin abin da yayan nasu yayi ya hana su motsi, saboda sun san wannan yanayin bai yi kama da wai zai hukunta ta bane, amma ko ma menene lokaci ne zai bayyana kansa. Suna fita zugar yaran shi suka taso suna sara mai tare da buɗe mai mota, ita ya fara sakawa kafin shi ma ya shiga. Haka suka bar gidan cikin azababban gudu kamar yadda suka saba. Kwantowa ta jikin shi tare da zagaye ƙugun shi da hannayenta. Bai ce mata komai ba sai ma shafa kanta da ke zuwa gadon bayanta alamar rarrashi, domin ya ga tana son ta ɗora mishi rigima yanzu gaban yaran shi. Shi kuwa Kaftin Usman da ke kallon su cikin miran motar, mamaki ga baki ɗaya ya ishe shi. Wai dama ashe wannan yarinyar ƙanwar oga ce, amma ya yi mata wannan rashin mutuncin. Ko da yake maybe shi ma a lokacin bai gane ta ba, shi yasa har hakan ta faru. Duk a cikin zuciyar shi yake wannan zantukan kafin muryar ogan nashi ta katse mishi tunani. "Yes sir," ya faɗa bayan ya ji abin da ogan ya faɗa kafin ya yi wa motocin gaba bayanin inda suka nufa. Zaune take cikin bedroom ɗinta tana waya da Anti Sofi, cikin faɗa take cewa, "Gaskiya Safiya, ina tantama akan yadda kika yi aikin nan, domin kuwa malam ya tabbatar min muddin Lieutenant Musayyib ya tsallaka wannan aikin to tabbas zai neme ni da kanshi, amma yanzu kusan 2 weeks ba ake nema, amma shiru ba wani bayani." Cikin faɗa-faɗa take yin maganar. "Wallahi Anti Mubina, na fai kamar yadda kika ce, domin a bakin ƙofar shiga falon shi Allah na saka, kuma ina da tabbacin dole ne sai ya tsallaka shi zai shiga part ɗin shi, kuma yana gari ba inda ya je, domin ban ji ƙanin shi ya ce ya yi tafiya ba. In kuwa haka ne gaskiya sai dai idan wata matsalar aka samu, amma an jima dole zan koma wurin malam. Yanzu shopping nake so na je, idan na dawo zan je na gaya wa malam yadda abin ya faru, mu ji me ke faruwa." "Okay, ba damuwa anti. Yauwa, mijinki na gida kuwa ko ya fita?" "Eh, yana bedroom ɗin shi. Me ya faru ne?" "No, kawai ina son a ɗan bani daɗi ne, kuma baby ta je school, kawai bara na samu mom." Ta ƙarasa zancen tana yanke wayarta. Murmushi kawai Anti Sofi ta tana shafa gabanta, domin ita ma sai ta ji kamar yayar tata ta zo su kwakuli juna. Cikin hanzari ta miƙe zuwa bedroom ɗin Fawan, sai dai ko da ta shiga bacci yake, hakan ya sa ta dawo kawai tare da ɗaukar car key ɗinta ta fice daga gidan tun da yaron tana school. Anti Mubina kuwa bedroom ɗin mom ta nufa, ko da ta je tana zaune bakin gado ta ci gayu iya gayu cikin shadda pink color. Tana ƙoƙarin saka sarƙa ta ga Anti Mubina ta shigo ɗaki. Ɗagowa ta tana kallon ta kafin ta saki murmushi ta ce, "My daughter, yaya dai?" Ta tambaya tana riƙo hannun Anti Mubina. Ta zaunar da ita ƙasanta, bata ce komai ba sai hannun mom da ke riƙe da nata ta ja zuwa ƙasanta da ke jiƙe sharkaf saboda jaraba. "Wash my baby, ƙaiƙayi yake min," cewar mom tana tura yatsar ta ciki. "Wash mom, daɗi, ah, ki saka yatsa biyu." Tana faɗin haka tana ƙoƙarin ciro na shanun mom da ke cikin rigarta. Tana cirowa ta shiga tsotsa. "Wash baby, sha abinki, ah, sha sosai baby na." Ita ma ihun ta saka jin yadda mom ke yi mata da yatsa cikin zafi-zafi tamkar wani namijin saboda iya bariki. Sosai take shan na shanun mom, ita kuwa tana kwakularta. Sai nishi suke da sambatu kafin mom ta tura Anti Mubina saman gadon. Ta ware mata kafa kana ta shiga tsotse mata headquarter ɗinta. Tana yi mata da harshe. "Wayyo mom, daɗi, tsotso sosai. Ah my mom, can ciki ƙaiƙayi, wayyo daɗi, wash." Haka Anti Mubina ke ta ihu, mom na zira mata harshenta. Sai ƙara buɗe ƙafafunta take cike da jin daɗin abin da mom ɗinta take mata. Sun ɗauki tsawon lokaci suna yi kafin Anti Mubina ta saki ihu tana faɗar, "Wayyo mom, zan kawo daɗi, shanye duka." Ah, ai da mugun sauri Anti Sofi da ta doso shiga bedroom ɗin.
Ta ƙarasa faɗawa ɗakin lokacin Anti Mubina ta gama kawowa. Miƙewa mom tai tana faɗar, "My daughter, fitinar ta sauka." Kai ta jinjina wa mom tana murmushi, ita ma mom murmushi tai tana ƙoƙarin cire rigar shaddarta. Tana faɗar, "To ai sai ki tashi ki ɗan tsotsin, kin gani ma kin kunna ni." "Wayyo mom, ni zan sha miki, please, na yi missing ɗin abinki, bara na ga." Suka tsinkayo murya Anti Sofi, da sauri duk suka juyo, ganin ta tsaye zigidir ba ƙaramin mamaki ya ba su ba, domin ba su ga shigowarta ba. Ita kuwa tana shigowa ta shiga kwaɓe kayan jikinta. "Why, my sweetheart daughter, ashe fa bai tarkaɗe daɗin mom ɗinki ba. Kai, na ji daɗi gaskiya, zo ki sha abinki, ni ma ai na yi kewar baby na." Anti Sofi na jin haka, ta yi saurin haurawa kan gadon tana ware kafafun mom ɗinta. Tare da saka hannu ta shafa headquarter ta tana faɗar, "Wa mom yana nan ciki, Abba bai cinye, wash mom ki ne." Ta ƙarasa zancen tana zura yatsunta cikin headquarter mom. Ita kuwa Anti Mubina ta yi saurin saka nishanin mom a baki ta shiga tsotsa tana murza mata ɗaya. Can ƙasa kuma Anti Sofi na yi mata da hannu kuma tana tsotsar ta. "Wayyo ‘'ya'yana, daɗi zai kashe ni, wayyo daɗi, Alhaji yaran nan sun iya harka, a sha da kyau, tsotse Safiya, wash Mubina, wash Mubina, ja nonon sosai, a daɗi zai karni, wayyo zan mutu in bar daɗi, a ‘'yan matan mom ɗinsu ƙwaƙule ni sosai, daɗi, eh, daɗi." Haka mom take ta ihu tana jin yadda ‘'yan matan nata ke zautar da ita. Kafin Anti Sofi ta haɗa gabansu guri ɗaya, ita ma mom tana yin yadda za ta ji daɗin ita ma. Ni kam sai na ga abin nasu ba na ƙarewa ba ne, bara na ja ƙafafuna, su kuwa Allah ya shirye su idan suna da rabon shirya, da su da wanda ke da irin wannan mummunar ɗabi'ar baki ɗaya. Mata ku sani, shi les abu ne mai matuƙar hatsari ga rayuwar duk wanda yake yin shi. Na farko, ba za ki iya taɓa yin aure ki zauna lafiya ba. Na biyu, ga tozarci, ga ɓacin suna. Na uku, kin zama ƙazanta kuma a bar ƙyama ga duk wani mai tsafta. Kana ga rashin imani, ga nisantar Ubangiji, kullum ƙara nisanta kike yi da shi muddin baki tuba ba. Ga kuma bala'in da zaki gani tun a duniya kafin ma ki mutu ki koma ga Allah, domin ba za ki tabbata a duniya ba. Kana ko kin tabbata, tsufa ba zai bar ki ba. Lokacin ki zai ƙare, a nan za ki nemi sulhu da Ubangiji bayan lokaci ya riga ya ƙure miki. Dan Allah mu yi wa kanmu faɗa tun kafin faɗan ya guje mu. Allah ya sa mu gane gaskiya kuma mu koma gare shi. Lieutenant Musayyir kuwa kai tsaye wani haɗaɗɗen gidan abinci ya ce a kai su domin ya samu Failusha ta ci wani abu. Oda ya yi mata na abinci kusan kala uku, da kalolin drinks masu sanyi da daɗi. Abun mamaki, da kanshi ya dinga ciyar da ita tana zuba mai shagwaba har ta ƙoshi. Sai dai abin da ya bashi mamaki bai wuce yadda ta nutsu ba tana bashi ita ma da kanta. Aiko ya ci sosai. Kafin ya biya komai suka bar wurin, wani katafaren mall suka nufa domin ya yi mata shopping. Fitowa daga cikin mota riƙe da hannunta, sai dai fuskan nan a haɗe take tamo. Yaran shi sai kallon mamaki suke mai, amma ba mai bakin magana a cikinsu. Haka suka nufi cikin mall ɗin, ya fara lodar mata kaya, ita ko tana zuba sangarta tamkar jaririya. Shi kuwa sai biye mata yake yi, amma fa fuska a ɗaure. Idan ya ɗauki wannan ta ce ba ta so, wancan take so, haka yake ajiyewa ya canza mata. Suna ta ɗaukar kayansu, abin gwanin sha'awa, wata babbar budurwa ce ta tunkaro wurinsu tana tafiya cike da kwarkwasa, ta ji mai har ta gaji, ga ƙugun nan tamkar na 'yan shekara 6. Sai uban kayan na shanu kamar kan mutum. Tana zuwa wurinsu cike da barikanci ta ce, "Hello Lieutenant Musayyir Shatima, kana nan kaɓura kusan 4 years kenan ina neman ka, sai yau Allah ya nufi za mu haɗu, to ya kake?" Ta ƙarasa zubar tata tana miƙo masa hannu irin su gaisa ɗin nan. Tunda ta kira sunan shi sau ɗaya ya kalle ta ya ɗauke kanshi yana ci gaba da abin da yake yi na ɗauko turarurruka daga saman wata loka da ke wurin. Failusha kuwa kallo ɗaya ta yi wa matar, ta ji wani mugun baƙin ciki ya rufe ta. Hakan yasa ta ƙara raɓo gaban Lieutenant Musayyib tare da shigewa jikin shi, ta rungume shi ta gaba har hannayen shi domin ba ta so ya gaisa da wannan dodanniyar a cewarta. Shi kan mamaki ne ya kama shi ganin yadda ta yi kenan ta san kishi. Ya yi wa kanshi tambayar domin sarai ya gane nufinta. Bakin shi ya kawo daidai kunnen ta ce, "Mailusha, what?" Baki ta turo gaba amma bata ce komai ba. Shi ko ya ji yadda bakinta yake yawo a ƙirjin shi. Hakan yasa ya ƙara cewa, "Sake ni na ɗauko miki turaren mana. Kuma baki ga mun yi baƙuwa ba?" Aiko ta ƙara kwaɓa fuska amma ta ƙi sakin shi. Murmushin gefen baki yayi yana kallon wannan baƙuwar da ta cika da mamakin abin da Failusha ta yi domin ta ɗauka ‘'yar shi. Sai dai wannan kyakkyawan murmushin da ta gani kwance akan kyakkyawar fuskar shi yayi nasarar yayi mata duk wani tunani akan Failusha, domin tunda take ganin shi a Paris bata taɓa ganin shi yayi murmushi ba.
Kai ko fara'a bata taɓa gani a fuskar shi ba, balle murmushi. Maganar shi ta dawo da ita hanya, inda yake cewa, "Sorry fa, kin san Angel bata cika son a raɓe mu ba," ya faɗa yana ɗage gira ɗaya. Aiko ya ƙara narkar da zuciyar wannan budurwar. Cikin zakuwa ta ce, "Ayya my baby, karki damu, ai ni antinki ce, kin ji ko? Ya kike?" Ta faɗa tana ƙoƙarin riƙo hannun Failusha. A kuma daidai wannan lokacin Anti Mubina ta shigo cikin mall ɗin, idanta ya sauka akan abincin ruhinta, wato Lieutenant Musayyir Shatima. Ga kuma zuƙa-zuƙan 'yan mata har biyu a tare da shi, musamman wanda ya rungume, domin ba komai idan take gani ba face manyan mazaunan Failusha da har cikin hijab suka kasa ɓoyuwa. A take idan ta ya rufe, wani irin kishi ya taso mata, haka yasa ta yi wata irin zabura ta nufe su. Tana zuwa ta bankawa wannan budurwar harara, kana ta ce, "Yallaɓai Shatima, yaushe a gari? Kwanakin baya mun tambayi Safiya, ta ce mun baka ƙasar." Juyowa suka yi duka suna kallon ta, har Felusha da ke kwance a jikin shi. Shi kuwa bai ce mata komai ba, sai ido kawai da yake bin su da shi. Kafin ya ɗauke kanshi yana duban wayar shi da kira ya shigo. "My lion," ta faɗa cikin shagwabarta mai narkar masa da zuciya. "Yes my angel, what happened?" Shi ma ya tambaya yana ɗago fuskarta ya zuba mata rikitattun idanuwan shi. Baki ta ɓara, kana ta ce, "Please mu je gida, you will give my white baby." "White baby? Who is she?" "Ni dai mu je, wannan dodon tsoro take bani. Dubi yadda fuskarta ta yi hakan," ta faɗa tana nuna wannan budurwa da ta dankara makeup tamkar na aljanu. Shi ma kallon ta yi kafin ya yi murmushin gefen baki, kana ya ce, "Really?" Kai ta ɗaga mishi alamar eh, okay, let's go. Ya ja hannunta suna ƙoƙarin barin wurin. "Lieutenant Musayi, ina magana zaka tafi ka bar ni? Duk tsawon neman da na yi maka kusan shekara 4, amma wulakancin da zaka min kenan. Tukunna ma ita wannan ɗin wace ce da za ta kira ni dodo kuma a gabanka ba tare da ka ɗauki mataki ba? A iya sani na dai baka da ƙanwa mace, kuma baka yi auren wuri ba, balle na ce ‘yarka ce," wannan budurwar ta faɗa cikin jin haushin abin da suka mata. Tsayawa ya cak jin abin da take faɗa kafin ya buɗe baki kamar baya so ya ce, "Mushaffa, yaushe kika rena na haka? Kina mun magana kamar wani brother ki ko saurayinki, ko na ce wanda kika aje kina da ya Shatima. Don't say her anything, please just go," Belusha ta faɗa cike da jin haushin yadda ya magana hakan suka ji muryar shi. "Okay, I'm sorry my bigger sweet, go," ya faɗa yana ƙoƙarin jan hannunta cikin takaici. Anti Mubina da tafi Mushaffa bala'i ta ce, "Ke don ubanki, kina jaririyar yarinya har ki mana wani iskanci a nan? Me kike nufi da abin da kika faɗa to? Don kin rena mu a cikin mu kin ga sa'arki zaki wani rena mana hankali? Ka ji min iskanci. Ko wurin ki muka zo? Kawai don kin samu damar tsayuwa a kusan wannan lu'ulu'un zaki mana wani feleke?" Wani irin juyi Failusha ta sai ga ta a gaban Anti Mubina, domin ko Shatima bai ga zuwanta ba, sai dai juyawarta kawai ya gani ya ganta a gabansu. Kankance idanta ta yi cike da bala'i, ta shiga nuna ta da yatsa kafin ta ce, "Maimaita abin da kika faɗa in kin isa." Wani banzan kallo Anti Mubina ta yi mata, domin gani take ko sa'ar bebi ba ta yi ba, balle Sofi, balle kuma a zo kanta. "Idan na maimaita me zaki?" Ita ma ta faɗa cike da gadara. "Ai ba kya buƙatar amsa, maimaitawar kawai ya dace ki. A nan ne zaki samu amsar tambayarki. Okay, na ce dan ubanki." Tas tas Anti Mubina ta ji saukar wasu tagwayen marika wanda ya saka ta yin bayalu, ta zube ƙasa wanwar tamkar kayan wanki, tana kurma wani irin ihu saboda azabar marin da ta ji, domin za ta iya rantsewa ƙarti 10 ne suka haɗa hannu wurin marinta. Ido Mushaffa ta waro cike da mamaki tana dafa kumatunta, domin ji ta yi tamkar ita aka mara. Shatima kuwa murmushi kawai, domin tabbas ya san za a yi hakan muddin aka zagi iyayenta. "Haba, wadda ta je ramuwa akan sojoji, waye ba za ta tunkara ba?" ya faɗa a ran shi. Ita kuwa Failusha da ta fara burkicewa, lokaci ɗaya ta kalli Anti Mubina, kana ta shiga faɗar, "Na gane ki kuma na san wace ce ki. Ba na so mu fara takun saƙa da ke tun a yanzu, shi yasa ni barin wurin nan, amma baki fahimta ba. Haka kuma kowace a cikin ku na san da me ta zo. To ku ji ku ƙara ji, wallahi billahi lazi ku ɗauke idonku akan mijina, domin kuwa Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima mallaki na ne, Khadija Muktar Shatima ce kaɗai, kuma na rantse da wanda raina ke hannun shi, duk 'yar iskan da ta shiga gonata sai na tumurmusa ta kafin na binne ta daranta. Ta ƙarasa zancen tana zara idanu tare da yin kan Mushaffa. Ai cikin sauri Shatima ya riƙo ta tare da saka ta a jikin shi yana faɗa, "Sorry my angel, ai kin yi maganin su ma, ko yanzu ba wadda za ta ƙara kallar miki miji, kin ji ko Lushana?" Ya faɗa yana manna mata kiss a baki. Lafewa ta yi a jikin shi tamkar wata mage tana banka wasu Mushaffa harara.
Anti Mubina kuwa ko motsi ta kasa yi saboda azabar marin da ta ji da kuma mamakin yarinyar. Kallon sai Lieutenant Musayyir ya kafin ya ce, "Kun ji dai, ku ɗauki idanunku daga kan mijinta, domin ko ita kaɗai ce ba ƙari." Yana gama faɗar hakan ya juya tare da ɗaukar Felusha a kafaɗar shi suka fice daga mall ɗin. Da kallon baƙin ciki suka bi su har suka ɓace wa ganinsu, kafin duka su kalli juna kawai kowace ta ɗauke kanta cike da takaicin yadda mutane ke kallon su. Anti Mubina ta miƙe tsaye da ƙyar ta fice daga mall ɗin ba tare da ta yi abin da ta yi niyya ba. Haka ma Mushaffa ficewa ta yi, kowaccensu da abin da take saƙawa a ranta. Lieutenant Shatima na fita mota ya saka Failusha, kana shi ma ya shiga. Sai dai ana tada motocin ta koma can ƙarshen kujera nesa da shi. Ta zauna tana kumburi, ita a dole ya yi magana da wasu matan a waje. Sarai ya gane nufinta. Hakan ya sa ya janyo ta jikin shi kawai yana shafa bayanta, yana raɗa mata, "I'm sorry my angel, cool down please." Hakan kawai yake faɗa mata yana shafa bayanta domin bai san ya zai yi rarrashin ta ba. Har ya samu ta haƙura ta sake jikinta da shi. Hakan suka koma gida. Mami ta yi mamakin ganin uwar siyayyar da ya lodo mata, domin Shatima ko abin buƙatar gida ko ita zai siyawa sai dai ya tura wa Anti Fa'iga kuɗi ya ce ta je ta siya wa Mami abu. Amma yau shine da wannan siyayya haka. Ita dai bata ce komai ba sai sannu da dawowa da ta yi musu. Wani soja ya wuce da kayan Felusha bedroom ɗinta. Shi kuwa ya haura part ɗin shi wanka ya sake ficewa daga gidan domin akwai binciken da yake yi. Bayan sallar isha'i dukkansu suka shigo gidan har da Shatima, domin ko da ya dawo an yi kiran sallah, hakan ya sa ya nufi masallaci, sai kuma ya samu ƙannan nashi a can. Shi ya sa yanzu suka shigo tare, a falo suka zube ganin mami na falon. Shi ko ya haura part ɗin shi. Failusha da fitowar ta kenan daga bedroom ɗinta ta ga wucewar shi, cikin sauri ta mara mai baya, sai dai ko da ta shiga har ya ƙara shiga wanka. Falo ta dawo ta kunna TV tana kallon wani Indian film very hot romantic. Gabaki ɗaya hankalinta na kan fim ɗin domin ya gama tafiya da ita har bata san fitowar Shatima ba. Shi kuwa abin da take kallo ya kalla kafin ya girgiza kanshi kawai, kana ya ɗauke ta tamkar ya ɗauki baby doll ya nufi bedroom ɗin shi da ita. Wutsul-wutsul ta shiga yi mai amma ya ƙi ajiye ta, sai akan bed ɗin shi tukunna ya ajiye ta. Ita kuwa fir ta ƙi zama sai ma maƙalƙale shi da take da ƙafafuwanta ta hanyar lauye su a jikin shi. Zuba mata rikitattun idanuwan shi yana kallonta cikin wani irin yanayi. Ita ko turo baki ta cike da tsantsar taɓara ta ce, "My lion." Shiru ya mata yana kallonta amma bai ce komai ba, domin wata irin wutar begenta wannan boss ɗin nata ke sa shi. Ita ko ganin ya ƙi cewa komai ya sa ta ƙara riƙo wuyan shi da duka hannayenta. Kana ta shiga jijjiga jikinta a nashi tana mishi wani ɗan iskan kukan shagwaba. Cikin taɓararriyar muryarta tana faɗar, "My lion." Ta faɗa tana goga tudun na shanunta a faffaɗan ƙirjin shi. "Oh my goodness, my Lusha, rigima, what happened? Hmm?" Ya tambaya yana riƙo fuskarta da tafukan hannun shi tare da zuba mata rikitattun idanuwan shi masu bala'in burge ta. Cikin yarinta da sakalcinta irin na rigimammun yara kuma sangartattu, domin Failusha duk da take da tsiwa akwai ta da sangarta ta gaban kwatanci. Ƙara makalkale shi ta kafin ta turo baki gaba ta ce, "Ba kai ba ne ba ka ka nuna min, kuma na gaya ma ƙawata ce." Ta ƙarasa zancen tana ƙara shigewa jikin shi. Menene zan nuna miki, Lusha?" To ya tambaya murmushi na ɗan breaking kasancewar yanayin shi ya fara sauyawa. "Baby fara," ta faɗa a shagwaɓe, ɗan kallon ta yi da ɗan mamaki kwance akan kyakkyawar fuskar shi kafin ya ce, "What baby fara, my Lusha?" "Ai ka santa, sai dai idan ba za ka nuna mun ba, kuma Allah ne ba zan yadda ba. Oh my God, Lusha, I don't understand you, please ki nutsu, bacci nake ji." Ido ta zuba mishi tana kallon kyakkyawar fuskar shi tare da auna girman shi yadda ta koma tamkar baby a gaban wannan kafcecen sojan. Kafin ta nisa ta sauko daga kan jikin shi, bai hana ta ba ya ƙyale ta ta sauka. Sai dai tana sauka ta riƙe kugun shi tare da dukawa ƙasan ta riko bel ɗin wandon shi. Mu haɗa shiri na gaba, masu sauraro, domin jin ci gaban wannan labarin naku na Mu kasance da ku a shirinmu na gaba.
Lubiya Failush.